Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel mai albarka, Tabaraki Online TV. Channel ce da take kawo muku sirrika domin neman addu'ar mutanen kirki. Yan uwa musulmai, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan rana mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A yan uwa, kamar yadda kuke ganin wannan sirri, za mu yi muku bayani akan magunguna na ɓangaren shafa aljanu, iska, sihiri, sammu da makamantansu. A kamar yadda kuke gani, za ka samu mutum yana fama da rashin lafiya tsawon lokaci, aljanu suna damunsa, wani kaga baya ma iya tashi, yana gida a zaune, an rasa abin da za a yi a samu a kuɓuta daga wannan cututtuka. To kasancewar duniya da faɗi, za ka ga yawanci mutane fa suna fama da wannan matsala. Wani baƙin aljani ne zai zo harkokinka ya tokare ma, kana son za ka samu manyan alkhairai, sai ka ga abu ya ƙi yiwuwa. To kasancewar kamar yadda kuke gani yannan tsarin, haka aljani yake shiga jikin ɗan adam. Idan ya shiga, zai zo daidai kan mutum, daidai wajen ƙwaƙwalwar mutum zai shiga, zai zauna, zai dinga sarrafa ƙwaƙwalwarka. Wani lokacin kana so za ka yi sallah sai ka kasa, ko kuma kai ta shauni, ka ga harkokinka dai sun tsaya, ka rasa me yake damunka, ka ga yawan kasala, yawan ciwon kai, yawan mafarkai na ban tsoro, abubuwa dai iri-iri daban-daban za ka ga mutane suna fama da wannan matsala ta aljani. To a baƙin aljani wani lokacin idan ya shiga a jikin mutum yana lalata masa harkokinsa, wani kuma kasancewa turo masa shi za a yi zo ya zauna a jikinsa, a yi ta magunguna iri-iri a rasa ma me za a yi domin a samu waraka. To a sani Allah shi ne ke maganin dukkanin wata cuta, kuma mu ma da muke muku wannan bayani ba muna nufin cewa lallai cewar za mu iya muku da abin da kuke buƙata ba. A'a, Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya ce a roƙe shi zai amsa. Saboda haka insha Allahu, da ikon Allah da izinin Allah, Allah zai muku maganin wannan matsalar. Mu ba za mu iya magance muku ba, amma Allah zai magance maku wannan matsala taku. Insha Allahu ku aikata wannan sirri za ku samu biyan buƙata. To amma fa kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A jama'a, idan kana fama da irin wannan matsala ta baƙin aljani ko kuma wani mara lafiya ko harkokinka sun tsaya ka rasa yadda za ka yi, to ga mafita. Abin da ake buƙata ɗan uwa, za ka samu allonka, za ka rubuta Ayatul Kursiyu. Idan ka tashi za ka rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 101. Bayan nan idan ka rubuta ta Ayatul Kursiyu ƙafa 101, za ka samo bayan tsamiya. Idan ka samo bayan ɓanɓorin jikin bishiyar tsamiya, za ka zo za ka dake shi, za ka barbaɗa a cikin rubutun. A jama'a, ga wanda garuruwansu ba su da bishiyar tsamiya, za su iya samo baƙin kajiji ko kowane irin kajiji suka samu, ko baƙi ne ko ja ne. Idan an tashi za a dake shi. Idan an dake, za a barbaɗa a cikin rubutun, za a dinga sha. Kullum za a rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 101 har tsawon kwana 7. To insha Allahu duk wata
To insha Allahu za a samu waraka a aikata wannan aiki kamar yadda muka kawo muku shi. Insha Allahu za a warke. Ai wannan abin tsawon aikin nan tsawon kwana 7, insha Allahu za a samu waraka. Eh, a aikata wannan sirri, insha Allahu za a samu waraka. A yi shi a rubuta ana sha tsawon kwana 7, ana barbaɗa garin maganin a rubutun ana sha. Da wannan muke cewa jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, sai mun sake haɗuwa a wani sabon bidiyon domin mu sake kawo muku wasu magunguna iri-iri a wannan channel tamu mai albarka, Tabaraki Online TV. Salamu alaikum.